Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allahu a bayaninmu na yau za mu karkata ne a abin da ya shafi bayanin maganin gargajiya a cikin addinin Musulunci da kuma kimiyya. Maganin gargajiya ba sabon abu ba ne, asalinsa yana cikin tarihi da addini har ma da kimiyya. A addinin Musulunci, Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani cewa mun saukar da magani a cikin kowanne ciwo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana amfani da magungunan gargajiya domin warkar da cututtuka kafin ya samu wahayi da kuma bayan zuwan wahayi, har ma ya ƙarfafa zuciyar musulmai don su nemi magani. Daga cikin magungunan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake amfani da su akwai hijama, wato cire jini ta hanyar ƙaho, sannan zuma. Haka kuma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana amfani da dabino domin magani, musamman ajuwa. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana amfani da habbatus sauda. Sannan a fannin kimiyya, masana kimiyya da yawa sun tabbatar da cewa yawancin ganyayyaki da ciyayi da tsirrai suna ɗauke da sinadarai masu kashe ƙwayoyin cuta, suna hana kumburi da kuma taimakawa jiki wajen samun lafiya. Wasu sanannun magungunan asibitocin zamani sun samo asali ne daga tsirran gargajiya, misali irin su aspirin. Asalin aspirin yana da alaƙa da wata ciyawa ko kuma wani icce wanda ake kira willow tree da dai ire-iren waɗannan. Sabida haka suna da alaƙa ta kurkusa da magungunan gargajiya. Kuma a yau manyan cibiyoyin bincike na duniya irin su WHO da NAFDAC suna ƙarfafa amfani da magungunan gargajiya matuƙar an sarrafa su a cikin tsafta, kulawa tare da ilimi. Sabida haka maganin gargajiya yana da tushe a addini kuma yana da amincewa daga kimiyya. Sannan yana taimako ga mutane da dama, musamman a wuraren da babu asibitoci. A ƙarshe, kana buƙatar haƙiƙanin sani ko kuma ilimi akan ganyaye da yadda ake sarrafa su kafin ka fara. Assalamu alaikum wa rahmatullah.